أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma mun sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu, ya samu cikin bayansa da yake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka kwato mana murshidin mu, jagoran mu da iyalinsa da sauran yan uwan mu gabaki da Allah ta'ala ka ba su cikakkiyar lafiya, ka tsawaita rayuwarsu, ka tarwatsa al'amarin makiyansu a duk inda suke, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'immatu tahirin alaihi salatu wassalam. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Qatrin Nada wa Balli Sada na Ibn Hisham al-Ansari. A wancan a karatun da ya gabata muna magana akan alamomin da ake gane ismi, ba mu kammala ba, ya zama lokaci ya karasa yayi. Mun faɗi alamomi guda biyu a wancan karatu. Alama wadda take allafiziyya cikin alamomin ismi shine alifun da lam, al'alifu wallam kalfaras. Sannan mun ƙara faɗan wata alama ta biyu, ita ma lafaziya, shine kamar tanwini, misali zaidun wa rajulun sahin hina izin muslimatin. Kuma mun faɗi cewa me yasa Ibn Hisham ya kawo misali har guda huɗu, ba ya kawo su bane i'tibatan, yana da dalilin da yasa ya kawo su, domin tanwini ba kala ɗaya bane. Muna da tanwini tamkin, muna da tanwini tankir, muna da tanwini iwad, muna da tanwini muqabala. To dalilin da yasa kenan sai ya kawo misalai a bisa jerin wa'annan tanwinat din, wanda idan mutum ya je karatu na gaba cikin Alfiyatu bin Malik, insha Allah zai samu bayanin kowane tanwini da yadda da abin da ya kunsa. To alama dama guda uku Ibn Hisham ya kawo akan maganar alamomi na suna. Ya kawo guda uku, mun faɗi biyu, yanzu ɗaya ta rage mana mu faɗa. Duk da mun yi magana cewar ba su kenan alamomi ba, akwai wasu alamomi, amma dai ya kawo guda uku ne daga cikin alamomin. To yanzu za mu tashi a cikin alama ta uku wanda Ibn Hisham ya kawo, shine wa alamatan ma'anawiyatan, sai alama ma'anawiyya, wato wadda alama wadda ba take ba lafaziya ba, ba wadda za ka faɗe ta da baki ba, ita a ma'ana a ma'anawi, wato alama baɗiniya, ita kawai a ma'ana ake fahimtar ta, ba wai sai ba da lafazi ba. Mecece wannan alaman? Wahiya alhadisu anhu, shine ba da labari akan suna, ba da labari akan suna. Ma'ana hadisu an mana usnida ilayhi, a jingina ma shi suna wannan alama ɗin, a jingina shi kenan sai ya zama ya ba da ma'anar da ake buƙata. Ga misali nan zai baka, yana cewa ka kama zaidun. Misali yanzu ka ce kama zaidun, in ka ce mana kalmar nan ta kama, kaga kama zaidun musnad wa musnad ilayhi, yawwa, kama musnad, zaidun musnadun ilayhi. To a nan gurin ka jingina tsayuwa zuwa ga Zaid, ka jingina tsayuwa zuwa ga Zaid. Zaidu ko kaga ism ne. Misali yanzu kama zaidun, kaga wannan wadiha ce, suna ya fito ko? Misali yanzu gashi maka fa zaidun ismun li'annaka qad haddasta anhu bil qiyam. Yanzu me kake so ka gaya mana akan Zaidu? Kana ba mu labari ne akan cewa Zaidu mene ya tsaya. Kana ba mu labari ne akan tsayuwar Zaidu. Kaga wannan labarin da kake ba mu ma'anoyi alama ce ta cewa Zaidu wannan alama ne na suna. Ina fata an gane. Da haka yanzu alama ba mu labari akan cewa Zaidu ya tsaya, wani labarin da kake ba mu na tsayuwar Zaidu, kaga hadisu anu, haddasta anu, ka ba da labari akan shi cewa ya tsaya, kaga wannan alama ne na suna. Domin fi'il baka ba da labari akan shi sai dai akan suna.
Wa hadhihi alamatu wa alamatu, wannan alama din da muka faɗa yanzu ta kama Zaidun, ka bada labari akan tsayuwar Zaidu, hiya anfa'ul alamatil madhkurati lil ismi, ita ce tafi kowace alama amfani wanda aka ambata a cikin alamomi na suna. Ina fatan an gane. Me illa, me yasa ta zama ita ce mafi amfanuwar alama wadda take nuni akan suna? Menene illa akan haka? Ga dalili na. Wa biha, ai da wannan alama ne istudilla ala ismiyati ta, kaga ƙarfin ta ko aka nuni akan cewa ta'un ana mata hukunci da cewa ita ma suna ne ta'un. Fi darabtu, a cikin misali kalman darabtu, kalman darabtu da kace, kaga nan gurin kalman darabtu Musnad ne wa Musnad ilaihi. Misali yanzu menene Musnad, me Musnad ilaihi? Daraba, kaga Musnad, wa ta'u musnadun ilaihi. Yanzu menene? Asnadta darba ila ta, ka dangana duka zuwa ga waye? Zuwa ga wannan ta'un din. Ka dangana duka, ka jingina duka, dukanka zuwa ga mene? Zuwa ga ta'un. To kaga a nan gurin jingina dukanka zuwa ga ta'un shi ke nuna mana cewa wannan ta'un din ismiya ce. Domin mene? Kana ba mu labari ne akan cewa ka da kayi duka, haka ne? Yanzu ta'un ɗin ta dawo kanka kai da kai duka. To kai kuma da kai duka, shin mutum ne ko mutum ne? Mutum ne. Kaga wannan alama ce wanda take bayyananniya. Da rabu tu, na yi duka. Yanzu darubu, daraba Musnad, wata'u musnadun ilai. Yanzu an jingina dukan zuwa ga gare ka, kai duka. To wannan alama ce ma'anawiya. In kana ba da labari kai duka, kaga dukan ya dawo kanka, naka kuma kai isim ne ba fi'il ba. Shi yasa ta zama mene? Amfa'ul alamat. Ba kawai tana tsaya ba ne akan ismu zahir, tana shiga yadda mayar gashi nan, kamar ta shiga ismu zahir lokacin ta ce mana kama Zaidun. Yanzu kuma gashi ta shiga mene? Da damir, wanda shi ma da ma'ir ji suna ne. Wannan shine anfa'ul alamat. Kuma ala tara, ashe baka gani ba, annaha la taqbalu al, ita tawun ɗin nan ba ta karɓan al. Ba za ka ce addarabtu ba, ba zai ka ce addarabtu ba. Ka gani? Sai dai addarbu. Shi kuma addarbu kaga ba fi'ili ba ne, ismi ne, masdar. Ina fata an gane. La taqbalu al wala yalhaquha. Wannan al kaga alama ta menene? Alaman mu ta farko da muka faɗa a baya cikin alama allafziya, ko ba haka ba? Wala yalhaquha tanwinu, ba ta karɓan tanwini, tanwini baya riskanta. Ala cikin alaman mu ta biyu kenan a cikin alama allafziya, wanda muka kawo misalin Zaidu da sahin da hina izin da muslimat. Ina fatan gane, dukkan su ba za ta shige su. Ba za ka ce addarabu tun ba, ba za ka ce can, ba za ka ce addarabu tu ba, sannan nan ba za ka ce darabu tun ba. Ina fata an gane. Kaga duk ba za ta karɓa ba. Yawwa, ba ta buƙatar su, kuma ta tsayi kyam a matsayin alama ta suna. Kaga an fawul alamat, ba ya ka bata wani alama ba sannan ake gane cewa suna ne. Kamar baya da muka ce sai ka ba da alama ta alif da lam sai ta maka alaman suna, ko sai ka ba da alamar tanwini ka ce Zaidu ne ta baka alamar suna, saboda tanwini bai shiga sai akan suna. Kaga ita ko duk ta wadatu daga wayannan. Kawai da ka ba da hadithu an haya wadatar a gane suna ne. Wala ghayruhuma min alamat, ko kuma koma bayan wayannan alamomi guda biyu na al da tanwini, min alamat, na daga cikin alamomi, allati tuzkaru lil ismi, wanda ake ambatan su ana cewa alamomi ne na suna. Siwal hadisi ana fakat, kawai abin da ake ba da labari da ita wannan alama shine kawai a ba da labari akan ta kuma ta tabbatar maka da wannan abu suna ne. Ghairuhuma min alamat shine misali kaman jarra, domin jarra ba ta shiga ita ma sai a cikin mene? Suna. To shi ne yana daga cikin gairuha min alamat. Da haka kaga duk bata wa'annan alamomin duk ba za ka ce ba sa shiga cikin wannan, ba sa wannan ta'un din ba ta karɓan su, ba ta karɓa ta'un ɗin nan, ba ta karɓan alifin da lamun, ba ta karɓan tanwini, ba ta karɓan jarra da gairuha. Ina fata an gane. To wannan ita kawai ita abin da take buƙata kawai hadisu ana da ka ba da labari akan ta shikenan, kawai ta zama suna. Da ka ce da rabutu Darabta, darabti ta zama suna. An san cewa duka wannan tawun din ta ce al-ismiya, suna. Ina fata an gane. Wannan shine tatimma ɗin alamomin da muka Ibn Hisham ya kawo a cikin wannan littafi guda uku. Yanzu Ibn Hisham ya gama yi mana magana akan alamomi na suna wa'anda ya kawo a cikin littafinsa. Kamar yadda na gaya muku, duk da ba iya su kaɗai ba ne alamomi, akwai wasu alamomi, amma yanzu ya gama faɗan alamomi na suna guda uku: alama akan a farko, alama a ƙarshe, sai kuma hadisu anha. To yanzu zai koma ya fara bayani akan sunan. Wato yanzu kamar abin da za mu shiga shine mene? Hukumul isim. Na ba ta an gane. Yanzu kamar karatun da za mu shiga yanzu shine to sai hukunce hukuncen suna. Tunda mun gane alaman da ake gane suna da shi, to yanzu bari kuma fara faɗan hukunce hukunce wanda suka hau kan suna. Na fatan an gane. Zai gaya maka cewa kenan awwalin zai ce maka mene, kamar ya ma tambaya ne, ya ce maka ma huwa hukumul ismi, me hukuncin suna, me ya aljawab? Jawab ɗin kai ka ce mana al-ismu imma an yakuna mu'raban, ko dai suna ya zama mu'rabi, aw mabniyan, ko ya zama mabni. Ina fata an gane. Kaga hukunci ne, ko dai ya zama mu'rabi ko ya zama mabni. Ina fata an gane. Mataki na biyu kuma sai mu dawo mu ce tukuna ana kafin ya kassama sunan ya fara kaddamar da shi mai i'rab, me kuma bina. Saboda mene? Kawai in zo na ce maka al-ismu imma mu'rab wa imma mabani, lakal haq, kana da haƙƙi ka ce mani me mu'rab, me mabni. To aslan sai mu fara magana akan shi i'rab. Mene shi ta'arifin i'rab? Menene ta'arifin mabni? Kaga bina, afwan, ta'arifin i'rab da ta'arifin bina. Idan muka gane ta'arifin i'rab, muka gane ta'arifin bina, to sai shine zai haifar mana da natijar da in muka ce suna mu'rab za mu iya ganewa saboda mun gane ta'arifin i'rab. In muka ce suna mabni za mu iya ganewa saboda mun gane ta'arifin bina. Ina fatan an gane. To yanzu za mu fara da ta'arifin i'rab, daga baya mu zo da ta'arifi na bina, ta yadda za mu samu sauƙin gane shi mu'rab ɗin da mabni ɗin. Ya ce al-i'rab, shi ma'anar i'rab menene ta'arifin shi? Shine huwal athru zahiru, huwal asru zahiru aw muqaddar yajlubuhu al-amil fi akhir al-kalima. Huwa al-asru zahiru aw al-muqaddar yajlubuhu al-amil fi akhir al-kalima. Ko kuma in ka zo ka ce huwa athrun zahirun aw muqaddarun yajlubuhu al-amil fi akhir al-kalimati. Shine tarifin mene? I'rab. I'rab ba mu'rab ba, ba mu'rab ba. Ku bambance tsakanin i'rab da mu'rab. Yanzu muna magana ne akan shi kanshi i'rab din. Mene asar? Asar, idan muna da asar dole muna da mu'assir. Asar da mu'assir. Asar shine kawai ma'anan huwal asar suna, asar suna, ma'anan asar suna ism, al'asar suna, az-zahir wannan sunan ko dai ya zama mene, wannan sunan ko wannan asar din, wato ism din, ko dai ya zama zahiri ne kaman Zaidu, na fata an gane, au muqaddar, ko kuma ya zama muqaddar ne shi wannan asar din, ko dai ya zama zahir. Wato mun ce menene asar? Muna da mu'assir zai zo a nan gaba. Me asar? Shine suna. To wannan suna din in ma zahir, ko dai ya zama zahiri ne kaman Zaidu, au muqaddar, ko kuma ya zama muqaddar kaman waye? Kaman fata. Na fata an gane. To yajlibuhul amil, wanda amil yake shine yake janyo shi. Mun ce me amil? Shine mu'assir, wato wanda yake yin tasiri akan wannan asar din, mu'assir da yake tasiri akan asar. Ina fata an gane. Fi akhir kalma, a ƙarshen kalmarsa. Wato amil ko kuma mu'assir ɗinmu shine yake janyo shi wannan i'rab ɗin A ina yake janyo shi? A ƙarshen kalma. Sai kaga kalmar mu ta koma daga rufu'a ta koma nasaba, ta koma jarra. Ina fatan an gane. Sai zama an sami i'rab. Wannan shine ta'arifin al-i'rab da kuma bayani akan me al-athar da me mu'athir da me zahir da me muqaddir. Wannan kenan. To i'rab gida nawa ya kasu? I'rab ya kasu gida huɗu. I'rab gida huɗu ne, ba fa mu'rab ba, i'rab gida huɗu ne. Imma ar-raf'u, ko dai zama rafa'a ne, ko nasab, ko jarra, ko jazm. Wannan su ne i'rab: rufa'a, nasaba, jarra, jazm, wato sukun. Ina fata an gane. To wannan suna ake ce musu i'rab, su ne i'rab. To su kuma yanzu karatun mu a nan gurin akan wa'anne ne za mu yi magana? Za mu yi magana ne akan guda uku, mu cire guda ɗaya. Wanda za mu yi magana akan su su ne rufa'a, nasaba da jarra. Wa'annan su ne za mu yi magana a kansu saboda muna magana ne akan suna, domin shi na ƙarshen wato jazm baya shiga cikin suna, babu sukun. La jazma fil asma, babu sukun a cikin suna. E, shi wannan ya keɓanci fi'il ne. Idan kuma mun koma karatu akan fi'il, shi ma zai zama za mu ɗauki rufu'a da nasaba, sai shi kuma mu bar jarra, sai mu yi amfani da jazma. Ina fatan an gane. Yawwa, wannan shine kasuwar i'rab gida huɗu ne, ko dai rufu'a ko nasaba ko jarra ko jazma, jazam. A wannan karatun kuma za mu yi magana ne akan guda uku na farko, banda jazam, shi yana cikin af'al, sai in an zo af'al. Wannan kenan. Yanzu mun gane i'rab, mun gane ta'arifin i'rab, mun gane aikin i'rab, sannan mun gane kashe-kashen i'rab ya kasu gida huɗu. To yanzu sai mu koma akan shi bina. Ba fa mabani ba, ba mabani nake magana ba, bina din shi kanshi bina din. Menene bina? Ma'ana ta'arifin bina: albina'u huwa ibaratun an thabati wa adamu taghayyuri fi akhir kalima. Shi kuma bina shine mene? Shi ibara ne akan mene? Tabbatuwa da rashin canzuwa na ƙarshen kalma, shine bina. Wato ya gini ne kawai akan abu guda ɗaya, wato baya canzawa, akan hali ɗaya yake, baya canzawa. Shine misali kaman Zaidu ɗin nan, kamar afuwan kaman fata da za mu kawo. Kaga fata baya canzawa misali, ka gani, ja alfata, ra'aitul fata, marartu bil fata, baya canzawa. To wannan shine bina. Ina fatan an gane. Duk wannan ta'arifin ta'arifi ne istilahi, ba ta'arifi lugatan ba. Ba mai ta'arifi lugatan ba, kawai mun yi nan mubasharatan mun tafi ta'arif ne istilah. Yau ina fata an gane. To yanzu bayan mun gane i'rab, mun gane bina, to yanzu kaga muna da iko sai mu koma mu ce to meye mu'rab, meye mabni? Sai mu ce to meye ta'arifin mu'rab, meye ta'arifin mabni? Ina fata an gane, tunda yanzu mun gane wa'yancan. Yawwa, to yanzu a nan zai yi maka magana akan waye ta'arifi na mu'rab da ta'arifi na mabni. Yake cewa ta'arifin mu'rab huwa ma yataghayyaru akhiruhu bisababi al'awamil dakhilati alayhi. Shine wanda yake ƙarshen shi ke canzawa saboda awamil wanda suka shige shi wannan mu'rab ɗin, suna mu'rab, sai ya zama ya canza shi, yayi tasiri a kansa. Kamar yanzu misali ka ce ja'a zaidun, ja'a zaidu, ja'a zaidu. Na fata an gane. Wa ra'aitu ja'a zaidun, wa ra'aitu zaidan, wa marartu bi zaidin. A nan yanzu kaga muna da awamil da suka shiga cikin wannan suna, suka mai da zaidu ya koma rufu'a da nasaba da kasra. Ja'a zaidun, amil ɗinmu shine ja'a, shine ya tasiri akan zaidu ya mai da shi rufu'a.
Wa ra'aitu zaidan, ra'aitu shine amil ɗin mu a nan wanda ya tasiri akan zaidu mai da shi nasaba. Wa marartu bi zaidin, marartu bi zaidin, bawun ɗin nan na harfi jar ita ce ta yi tasiri akan zaidu ta mai da shi kasra, bi zaidin. Ina ba ta an gane. Kaga wannan shi kenan. Kaga mene ya tagayyaru akiru, kaga ƙarshen shi na canzawa saboda amil da shige shi. Kamar yadda zai zo nan gaba, idan ko da zai zama ga amil din amma kuma za mu iya samun shi ya canza, amma ba wai saboda wannan amil din ba, ba a kiran wannan da mu'rab, ana kiran shi ne da suna mabni, kamar yadda za mu karanta. Wannan shine mu'rab. Mabni fa huwa allazi la yatagayyaru, kalmar lamun kawai zaka shigar, la yatagayyaru akhiruhu bisababi ma yadkhulu alayhi min al-awamil. Shi dan amil ya shige shi baya canzawa, shi ake ce mishi mabni. Kamar yadda za mu zo a nan gaba, misali kamar haithu, haithu, haitha, haisi, duk kana iya faɗa. Qur'ani ya zo da kalmar haisu, amma ya juz ka ce haitha, haifi. An gane ko? Kamar yadda za mu karanta nan gaba. To amma duk da wannan canzawan da ya ba albarkacin amil ba ne, kamar yadda za mu karanta shi a cikin ibara. Misali ka ce jalastu haithu jalasa zaidin, au jalastu haitha jalasa zaidin, au jalastu haithi jalasa zaidun, jalasa zaidun, afwan, jalasa zaidun ba zaidan ba, zaidin ba, haisu jalasa zaidun. Kaga a nan gurin haisu ta caccanza, amma ba ta canza ba ne saboda amil din jalasa da ya shige ta, la haka ya zo koya a luga. Da haka to yanzu shi wannan ba za a kira shi da mu'rab ba, za a kira shi da mabani. Insha Allah duk in muka zo za mu ƙarin bayani akai. To bari mu ɗabbaka wannan ibaran. Ya ce asal i'rabul ismi wa bina'uhu, i'rabun suna da kuma bina'u da gina suna. Ya ce wa huwa darbani, ma damirin na wa huwa yana koma zuwa ga ina? Yana koma zuwa ga isim, ma'ana al-ismu darbani kenan. Wa huwa darbani, wato ya kasu gida biyu, mu'rab, akwai suna mu'rab, wa huwa ma yatagayyaru akiruhu, shine wanda ƙarshen shi yake canzawa, bi sababil awamil ad-dakilati alayhi, saboda amil wanda ya shige shi, awamil da suke shigansa, ka zaidin, kaman zaidu. Wannan da yake yana kama kamatan a dunkule, a sharhi zai ƙara wadda hawa. Wa huwa bi kilafihi wa mabniyun, shi kuma mabni, wa huwa bi kilafi, wato shine kilafin mu'rab, wato ya saba ma mu'rab, shi mabni ne. Shine ma'ana huwa ma la yatagayyaru akiru bi sababil awamil ad-dakilati alayhi. Menene kaman wanne ne mabni? Ka haula'i fi luzumil kasri, kama haula'i a wurin luzumil kasri, wa kazalika hazami wa amsi fi lughatil hijaziyyin, wa ka ahad ashara wa akhawati fi luzumil fathi, wa ka qabri wa ba'd wa akhawati ma fi luzumil dammi idza wuzifa al mudafu ilay wa nuwiya ma'anahu, wa kaman wa kam fi luzumi sukuni, wa huwa aslul bina. A wannan ibara, wannan matan din, iya abin da zan yi magana yanzu a cikin nan akan shi shine kawai ga ibaran nan: wa huwa darbani mu'rabun, wa huwa ma yatagayyaru akhiruhu bi sababi al-awamil ad-dakhilati alayhi ka zaidin, wa mabni wa huwa bi khilafi. A iya nan zan tsaya. Wa mabni wa huwa bi khilafi, mabni din hukunce hukuncensa sai nan gaba zan zo da shi. Yanzu a iya wannan ibarar da na faɗa ta huwa ma yatagayyaru akhiru bi sababi al-awamil ad-dakhilati alayhi, anan zan ga za mu kammala karatun mu insha Allah ne. Yace sharh: lamma faraghtu min dhikri aw min ta'rif al-ismi bi dhikri shay min alamati, yayin da na kammala ta'rifin suna ta hanyar ambaton wani abu na alamomin shi. Ibn Hisham ya mana ta'rifin suna? Bai mana ta'rifin suna ba a baya. Ina fata an gane. Da ya ce min ta'rifin ismi, bai mana ta'rifin suna ba, ta'rifi mantiki bai mana shi ba, ko ba haka ba? Lam yazkur ta'rif al-ism, bai ambaci ta'rifin suna ba, kawai ya ambaci alamomi ne na cikin alamomin suna. Don haka ta'arifin da Ibn Hisham yayi a nan gurin na suna ba ta'arifi ba ne bil haddita wanda yake a mantiki, ba shi ba ne. Ya kama mana ta'arifi ne bin rusum, rasmin naqis, wato ta'arifi bit tamyiz, ta'arifi zama da shi ta hanyar tamyiz, wato ya kawo wasu abubuwa da suke bambance wannan abun a ce mai kaza ne. To wannan tarifi mana ma ba tarifi ba ne bil haddita. Ina fata an gane. Da haka ko da ya ce lamma faragtu min ta'rifil ismi, ba yana nufin tarifi mantiki, tarifi bil haddi tam, ba shi yake magana ba akai. La, Ta'arifi ne, ta'arif bitamyiz, wanda shi kuma ta'arifi bitamyiz yana komawa cikin mene? A ta'arifi bin rasmin naqis a cikin mantiq, kamar yadda za mu karanta insha Allah. Da haka ta'arifin da yake nan, wato ka kawo wasu mumayyizat, abubuwa da suka keɓanci wannan alamomi da za a iya gane wannan abu da shi. Yawwa, ya ce to bayan na gama wannan, aqabtu zalika bi bayani inqisami ila mu'rabin wa mabani. Sai ce he na cika magana na bi bayanin kisamihi ila mu'rabin wa mabani, sai na fara bayani akan kasuwar shi suna din. Na ce muna da suna mu'rabi, muna da suna mabni. Ya ce wa qaddamtul mu'raba, na fara da za ta shi me yasa ka fara, kamar ta shi me yasa ka fara gabatar da mu'rab, suna mu'rab akan suna mabani. Amsa shi shine qaddamtul mu'raba, na gabatar da suna mu'rab ne li'annahu al-asl, domin shine asl, domin shine asal na gabatar da shi. A wannan kalma na asal zan dawo zan yi bayani akai, barin karasa ibarar shi. Wa akhartu al-mabniya, na jinkirta suna mabani, me yasa? Li'annahu al-far, domin shine reshe, reshe ne ba asal ba. Kaga reshe ba zai tsayu in babu tushe, ko ba haka ba? To sai ke cewa da haka sai fara gabatar da tushe din shine mu'rab, da ƙarshe sai ya zo da mabni shine reshe. Mu koma kalmar mu ta mu'rab. Ya aka gane cewa mu'rab shine asal? Yaya za mu gane cewa mu'rab shine asal? Kaifa na'rifu anna al-asla fil asma huwa al-i'rab? Me yasa, ta yaya za mu gane cewa asali a cikin sunaye shine i'rabi, mu'rab shine i'rab kafin mabni? To za mu iya gane cewa asal shine da yake ci maka na gama gabatar da mu'rab a matsayin shine asal, na jinkirta mabni a matsayin shine far. Za mu iya gane shi ta ɗayan hanya guda biyu, na fata an gane. Shine mene? Alkathra, wato yawa, yawan bibiya, wato tatabba'u kalam al-arab, shine sun bi, wato larabawa sun bibiyi maganar larabawa, ko kuma an bibiyi maganar larabawa. Wara al-aksariya, wa za ka ga kawai mafi yawa abin da suke ginawa a asali shine suna mu'rabi. Wato an bibiyi maganar su sosai, ka ga cewa duk in kai ta bi, kai ta bi, zaka ga mafi yawan maganganun su abin da suke nunawa a asali shine mu'rabi, sun gama da shi suke zuwa da mabni. Wannan shine dalilin mu na ɗaya. Dalilin mu na biyu akan gane asal, akan gane cewa mu'rab din shine asal, shine suna cewa al-aslu la yus'alu an. Asal ba a tambaya akan asal, bi khilafil far, sabanin far za ka yi tambaya akan far, amma al'asul ba ka tambaya akan yaya aka samar da asal. Misali yanzu a ce ga wani shi ne limamin wannan masallacin, shi ke ba da huɗubar juma'a, an sani shi ne asalin mai ba da huɗubar juma'a. Shin duk wanda ya shigo zai zo ya ce ya aka yi wani yake ba da huɗubar juma'a? Haka ba zai ba, saboda an san shi ne asal. Amma da a ce yau bai zo masallaci ya ba da huɗubar juma'a ba, sai aka ga wani mutum daban ya hau mumbarin yana ba da huɗubar juma'a, sai mutane suka shigo, zaka suna tambaya ina wane? Haka ne ko? Dalilin me yasa? Saboda wannan ba shi ba ne asal, wancan shine asal, shi wannan far'u ne. Da haka dole a tambaya kan shi me yasa wane yake ba da huɗuba yau? Sai a ce maka in ma shi asal din bai da lafiya ko kuma yayi tafiya, misali kenan. Ina fatan an gane. Misali yanzu wannan kenan ɗabi'atan. Haka nan kuma misali a cikin misali yanzu ka ce kataba. Kataba, in ka ce kataba me kake cewa? Fi'lu madi mabni ala al-fathati la mahalla lahu min al-i'rab. Kaga baka tsaya kana tambaye me yasa ya koma haka baka ce mabni al-fathati la mahalla lahu min al-i'rab, saboda asal ne. Amma da na ce maka fa in ka ce yaktubu, in ka ce yaktubu, da yake yaktubu far'i ne na kataba, in ka ce yaktubu me zai koma? Zaka ce fi'ili mudari'i, fi'ilun mudari'in mabniyun ala dammati litajarrudihi min an-nasib wal jazim, saboda ya kuɓuta daga babu nasaba babu jazim. Kaga ka kawo illar da yasa ya koma damma.
Dalilin da yasa ya koma mabni alal da saboda mene? Ya kuɓuta daga jazim, huruful jazm kamar lam, ya kuɓuta kuma da hurufin nasab kamar lan. An gane ku? Shi yasa sai kuma kaga kana tambaya akan me yasa ya zama ga dalili. Sabanin ko wancan ko cewa kawai mabni alal fatati la ma'allahu min al-i'rab. Ina fatan an gane. Yawwa, dalilin ke kenan sa kenan wancan ism suna mu'rab yake zama asl, mabni yake zama far. Mun gama gane ɗayan hanya biyu kake iya gane cewa shin suna ya ake gane suna shine asl, mabni kuma shine far. Dalilin mu shine wannan dalilai mai guda biyu. Shine na farko shine yawan bibiyan maganganun Laraba, an ga cewa lallai hakan suke gabatarwa, isim din suke gabatarwa akan bina, mabni mu'rab suke gabatarwa, suna gabatar da irabi akan bina. Na biyu kuma shine ba a tambaya akan asal kamar misalin da muka bayar. Wannan kenan. To shi kuma kaifa na'rifu anna al-asla fil af'ali huwa al-bina? Ya za mu gane cewa asal a cikin af'al shine bina? Abin da za mu gane shine misalin da na baku na kataba da yaktubu. Kaga baka tambaya akan kataba ya aka yi ta zama mabni alal fati la mahalla la min al-i'rab. Amma an kace yaktubu sai ka kawo illan da yasa ka mishi rufu, ai ka ce litajarrudi anin nasibi wal jazim. Kaga kana kawo illa kai da haka shi yasa ya zama mene? A ya zama can ya zama asal akan af'al huwa al-bina. Kaifa na'rif anna al-asla fil af'al huwa al-bina? Yawwa, saboda gashi nan kataba da ka faɗa. Ina fata an gane. Yawwa, shi yasa kuma haka na faɗa shine kuma dalilin da yasa ma ya fara gabatar da asal akan far. Saboda far'u sai kai tambaya. Kaga yanzu a nan wurin da kataba da yaktubu, kataba asal ne, kataba asal ne, ba za ka yi tambaya akan shi me yasa ya zama kaza. Amma yaktubu fa da yake far'u ne, shi sai ka yi tambaya me yasa ya koma rufu, za ka ce saboda ya kuɓuta daga jazim da nasib. Ina fatan an gane. To da haka ma yake cewa innama kana al-aslu fil ismi al-i'rab. Kawai shi asal yana kasancewa ne a suna a irabi liktisasi bi ta'aqubil ma'ani, domin ya keɓanci shi ƙarshen ma'ana ne, yana lura da ƙarshen ma'ana, kal fa'iliyyati wal maf'uliyya, kaman fa'il da maf'ul wa ghairihi ma da waninsu, bi khilafil fi'l, sabanin fi'ili, iz yumkinu tamayyuzu bi zaman, tamyizu bi zaman, tare da shi fi'ili za a iya a bambance shi ba wai ta hanyar ƙarshen shi ba, ta hanyar mene a zaman ɗinsa, ko a ce zamanin madi ko mudayi ko amri. Ina fata an gane. Yawwa, da haka zaka ga inda zaka gane suna yana da wannan sirri ɗin cewa mu'rab shine ke da wannan liktisasi bi ta'aqubil ma'ani. Misali zaka ɗaukan mana ma, yanzu a ne zan baka misali akan ma da ta siga guda uku, kuma da duk abin da take bayarwa sakamakon mene yadda sunan nata yake kasancewa, yadda sunan ya dinga caccanzawa sai ya zama ta koma kaza. Kaga ta'aqubul ma'ani. Misali yanzu muna da, in ka ce ma ah, zaka ce mana ma ahsanu zaidun, ma ahsanu zaidun. Na biyu ma ahsanu zaidin. Na uku ma ahsana zaidan. Duk wayannan shin akwai bambanci? Akwai bambanci. Kuma wannan sunan shi yake ƙara bambanci, yake bambanta ma ɗin, ake bambance ta wace iri ce. Yanzu ka ce mana ma ahsanu zaidun, yanzu a nan guri yana nufin ma annafiya, wato da kake korewa ne, kana kora ne saboda zaidun din ya zo da damma. In ka ce mana ma ahsanu zaidin, zaidin ya zo da jarra, ya zo da jarra ko ya zo da jarra nan gurin, to ta koma mana istifhamiya, wato neman fahimta kake akan kyawun Zaid. Idan ka ce kuma ma ahsana zaidan, ka ga nan gurin me take nufi? Ta'ajjubiya, kawai me mafi kyawun zaidu. Ka gani sunan da yana ta canzawa, sai zama ma'ana tana canzawa bi ta'aqqubil ma'ani kal fa'iliya wal maf'uliyya wal jarra. Shine ina fatan an gane. Da haka ina fatan an gane me yasa Ibn Hisham ya gabatar da asal akan mene, akan ya gabatar da mu'rab, ya ce domin shine asal, sannan ya jinkirta mabni ya ce domin shine far. Insha Allah ɗan bayanan da muka yi na san an gane shi. To mu ƙarasa karatunmu. Sai ke cewa to yanzu Al-mu'rab, bari na yi da sauri in kammala. Al-mu'rab, sai ce to yanzu zai fara magana akan mu'rab. Wa zakartu, sai na ambata cewa annal mu'rab, shi suna mu'rabi, huwa allazi yataghayyaru akiruhu bi sababi ma yadkhulu alayhi min al-awamil, shine wanda ƙarshen sa yake canzawa saboda abin da ya shiga akan shi na awa na amil. Ka zaidin, kaman zaidu, taqulu, zaka ce mene? Ja'ani zaidun. Kaga zaidu a nan gurin ya zo a fa'ili, ja'ani shine amil ɗin. Wa ra'aitu zaidan, kaga zaidu maf'ulun bihi, amil din shi shine ra'aitu. Wa marartu bi zaidin, bi zaidin wannan bawon din shine mene? Amil ɗin. Ala tara, ashe baka gani ba, anna akhira zaidin, cewa ƙarshen zaidu, tagayyara, ya canza, bibban mati, daga damma, wal fathati, da fata, wal kasrati, da kasra. A nan gurin sun ma Ibn Hisham iskali, sun ce a nan gurin al'aula ba zai ce bidammati wal fathati wal kasra ba, domin shi damma da fata da kasra da sukun ba su ba ne i'rabi, ba su ba ne i'rabi. Wa'annan su symbol ne, alamomi ne, alamatul i'rab ce. Wa'annan damma da fataha da kasra alamatul i'rab ne. Shi ko i'rab me muka ce? I'rab abu guda huɗu ne, shine rufu'a da nasaba da jarra da mene, da jarra da jazma, su ne mene? I'rab. Amma symbol ɗinsu, alamomin da ake suke inkishafi su kware mana mu gane su wa'annan i'rab ɗin, su ne wa'annan alamomin guda huɗu: damma da fata da kasra da sukun. Ina fata an gane. Dan haka aula a nan gurin Ibn Hisham abin da zai ce shine ya ce mene? Ala tara, ashe baka gani ba, anna akira zaidin, cewa ƙarshen zaidu, tagayyara, ya canza, bin rafi'i, daga rufa'a, wal nasabi, da nasaba, wal jazmi, da jazma, afwan, wal jarri, da jarra. Kaga a nan gurin ya faɗi wannan shine ya zo da i'rab, tunda yana magana ne akan i'rab, ba yana magana ba ne akan alamatul i'rab, yana magana ne akan i'rab shi kanshi. Ina fatan an gane. Yawwa, bisababi ma da kala alaihi, saboda abin da ya shige shi. Ma a nan gurin wace irin ma ce? Ma nan gurin mausula ce, ai bi sababin lazi da kala alaihi mausul ne, saboda abin da ya shige shi min ja'ani. Kaga ja'ani shine amil din zaidu, zaidun, ra'aitu da walba, su ne da awamil din da suka shiga suka canja zaidu. Falau kana taghayyur, da a ce canjin, yanzu mun gama kenan, muna gane suna mu'rabi ne sakamakon abin da ya shige shi na amil ya canja ƙarshensa. Idan wani in ko ba nan ya canza ba, to ba suna ba ne mu'rabi. Ina fata an gane. Da haka wa iza kassartahu, idan ka afwan, falau kana taghayyur fi ghairi al-akir, yau da a ce ko canjin ba ya zo ba ne a ƙarshen suna, kamar ya zo ne a tsakiya, to lam yakun i'raban, lam yakun i'raban. Kaga ya ce maka lam yakun mu'raban ba, kaga ne ce maka lam yakun i'raban. Me yasa? Me illa, yan uwa, me illa da yasa ya ce lam yakun i'raban, bai ce wa lam yakun mu'raban ba? Illa shine li'annahu yujadu ismun mu'rab, ana samun suna mu'rab, walakinahu laysa bi sababi dukhul al-awamil alayhi. Ana samun suna kan shi ya caccanza, amma ba canza shi ba albarkacin shigan me ba, ba albarkacin shigan amil ba ne ya canza. Shi yasa bai ce mu'rab ba, domin in ya ce mu'rab za a iya mishi iskali, a ce mishi to ai ana iya samun suna kuma mu'rabi kuma ya canza ba tare da abin nan ba. Shi yasa ya ce lam yakun i'raban. Kenan i'rab shine suna wanda ya zama ƙarshen shi ya canza albarkacin amil da ya shige shi. Duk suna da ya canza, ko ƙarshen shi ya canza ko tsakiyar shi ya canza, amma ba albarkacin amil ɗin da ya shige shi ba, wannan ba sunan shi suna mu'rabi ba, sunan shi suna mabni. Ina fatan an gane. Shine yake cewa ka qaulika fi falsin, misali kama maganan ka kan falsu, fals kuɗi, fulus. Iza saggartau, idan ka mai da shi tasgiri ka ce fulaisun, kaga yanzu a ina ya canza? Kaga ce fulai, fulai, kaga ya canja a tsakiya. Kaga wannan wa iza kasarta, nan kuma ka mai da shi jam'u taksir, me zai ci koma? Afulusun ko fulus. Duka waɗannan ya canza, amma ba albarkacin me ba, dan kaga ya canza ba amil ba ne ya canja shi, haka ya zo a lokacin da haka. Wannan takalluf ɗin wa yake takaffulin wannan aikin? Shine ilmul abin nan, ilmul sarf shine yake wannan aiki din. Ina fatan gane. Dan haka wannan ba suna ba ne morabi, suna ne mabni. Zuwan shi ya zo ne daga Larabawa. Wa kazalika, hakanan law kana tagayyur fil akhir, da za mu samu canjin Ya zo canjin sunan ya zo a ƙarshe, walakin na laysa bi sababil awamil, shi ma ba albarkacin amil bane. Wannan suna na falsu suna ne morabi, afuwan ba mabni ba, amma ba ya canza bane albarkacin me yake da suna, albarkacin i'rab. Dan haka yanzu ba a yi mishi hukuncin suna, afuwan suna ne mabni, suna ne mabni, domin ba a mishi ba ya canza bane albarkacin i'rabi. To haka nan suna wanda ya zo a ƙarshe, a ƙarshen ya caccanza a ƙarshen kalmar shi ta ƙarshe ta canza, shi ma kuma ya canza ne amma ba albarkacin i'rabi ba, albarkacin amil da ya shige shi, shi ma ba a kiran shi da suna morabi, ana kiran shi da suna mabani. Ka kaulika, kamar ka ce jalastu haisu jalasa zaidun, ka ce jalastu haisu jalasa zaid, na zauna inda zaid ya zauna, haisu huna zarfiya ko, fa inna yajuzu laka an taqula haisu bidammi, ya lata ka ce jalastu haisu, wa haisa bil fati, ka ce jalastu haisa, wa haithu bil kasri jalastu haifi, dukka ya lata ka faɗa. Illa anna zil awjahas thalatha, sai da wa'annan fuskoki guda uku na damma da fata da kasra, laysa bi sababil awamil, ba wai dan amil ya shiga bane, ba su canza dan dalilin amil ba. Ala tara, ashe baka gani ba, annal amila wahid, cewa amil din guda ɗaya ne, shine jiwayi wa huwa jalasa, shine jalastu, duk ya zo akan jalastu jalastu jalastu. Wa qad wujida ma'ahu tagayyur al-mazkur, kuma an samu wannan canjin da su, dan haka wannan suna ne mabni, ba suna bane mu'rabi. Ina fata an gane, saboda suna mu'rabi shine wanda ya zama ƙarshen shi ya canza albarkacin amil da ya shige shi. Suna wanda ya zama ya canza a tsakiyansa ko ya canza a ƙarshensa ba albarkacin amil da ya shige shi ba, wannan ba za a kira shi da mu'rab ba, za a kira shi da suna mabni. Ina fatan an gane. Za mu tsaya nan gurin, za mu shiga karatu na gaba, za mu tashi a mabni da kashe-kashen mabni. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli.